Azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi mu tsarkake zuciyarmu, mai kuɗi talaka gaba ɗaya. Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi, da azumi a fannin kasuwar mu kar mu sa farashi mai yawa. Da ni da kai, da ni da ku, da ni da kai da ku baki ɗaya, mu ƙauracewa haramin yan uwa. Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa. Da azumi mu tsarkake zuciyarmu, mai kuɗi talaka gaba ɗaya. Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi, da azumi a fannin kasuwar mu kar mu sa farashi mai yawa. Da ni da kai, da ni da ku, da ni da kai da ku baki ɗaya, mu ƙauracewa haramin yan uwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kada ya ce gobara ake a shagon nan. Yawa. Me nake gani haka? Me nake gani haka? Abinci da rana tsaka ana azumin nan?
Baba, ciki na ne na tashi na je na murɗawa. Shi ne sai na ajiye azumin. Gobe zan tashi da shi.
To shi kuma ya ƙin fa.
Maganin sauro ne, saboda sauro sun dame ni a cikin ɗaki, shine nake ɗan busawa.
Kar ku rena mun hankali mana. Maganin sauro ne ake siya an ja da tiyo? Eh? Kar ka rena mun hankali mana. Ko ka bai ne masu abin da yake yi ba, eh? Wato wannan yaron, duk ƙoƙarin da nake a kai, taso da asuba, in kawo mai abinci ya yi sahur saboda ya ɗau azumin nan, shi duk aikin banza nake yi. Allah, Allah kana gani ya wannan yake akan wannan yaron. Ba don na gajiya ba. Allah, kai ne mai shiryawa. Allah ka shirya min da shi. Allah ka shirya min da shi. Allah ka shirya min da shi.
Da azumi, Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi a fannin kasuwar bukar musa farashi mai yawa.
Yawwa, Hassan. Dama ina son ganin ka.
To.
Akan shi wannan abokin naka.
To.
Lawandi.
To.
Akwai wasu ɗabi'u ne da ya ɗauko ya wa kansa. Wanda wannan ɗabi'un kuma ba ɗabi'ar mu bace. Kaga daidai gwargwado muna ƙoƙarin mu ga cewa ba shi tarbiyya da ya dace. Amma sai ɗebo wasu halayya wanda ba mu san da shi ba. To duba da ganin cewa kai amininsa ne.
Haka ne.
Isa za ma na ce zan aika a kirawo min kai. Sai kuma gashi Allah ya kawo ka. Nake so ka same shi dan nasiha za ka mishi.
Insha Allah.
Ka mishi nasiha.
Allah.
Ya kamata ya gane. Saboda duban muhimmancin ibada.
Gaskiya ne.
Amma yana wasa da shi.
Insha Allah. Haka ma ina iya bakin kuɗina. Amma da Allah zan ƙara ɗora haka. Insha Allah.
Allah shi ya Allah shi.
Huta lafiya. Banda sai na ce mu zauna mu zauna. Saboda na maka nasiha. Mahaifinka ya kira ni min gaya min irin abubuwan da kake aikatawa. Gaskiyar lamarin Lawan baka kyauta. Yanzu kana ɗan musulmi Lawandi, azumin Ramadana guda a ce wai ba za ka yi azumi ba. Yanzu Lawandi ba gori zan maka ba, yanzu dan Allah ka dube ka ka dube ni. Kai kan ka san muna da bambanci. Tun da ka daina zuwa makaranta ka haɗa kanka da abokan banza gaba ɗaya ka canza wallahi. Haba Lawandi. Kana ɗan musulmi? Ka ɗauki ko shaye-shaye tsakanin shaye-shaye maganin yawa ke yi? Ka ci abinci, ka ɗauki hayaƙi ka ɗura kanka. Yanzu me kenan? Ni fa wallahi dole an gama ko za ka jawo shin dole an gama gaskiya.
Dakata Hassan. Na gode. Kawai ka ce min ka kira wani ne nan gun mu zo mu zauna ka gaya min sirranka. Ko? Da ka ce ba za ka yi min gori ba, wannan abin da gaya min menene? Gori ne, ka yi min gori an gaya maka ina cin abinci da rana da azumi ina shaye-shaye. Ba haka ba ne ba?
Ba ka yi ne?
Da farko na so da in maka tambaya in ce da kai wa ya ga maka wannan maganganun? Sai ka wuta da ni ka ce baba ne ya gaya maka.
Baba ne ya gaya mu.
Na ji baba ya gaya ma, kai ma ka ji ko? To sai ka je ka gaya a gari. Ka gaggaya musu.
Wa zan faɗa? Ai tsakaninmu da kai ba wannan. Babanka babana ne. Yadda ya kira ne min gaya min cewa na ji hankalin ne maka faɗa, wannan hakki ne akan a kaina a matsayin na abokinka. In fa ka ji, in baka ji ba, ba lalle ba dole.
Hassan, ka gaya mun.
Na gaya ma Lawandi.
Na gode. Dan Allah, dan Annabi, ka tashi ka tafi, ka bar ni. Dan Allah, ka tashi ka tafi. Na gode.
Haka ne Lawandi? Haka ne? So ne ma faɗa? Na gaya ma gaskiya? Ba komai.
Kai! Wai, yanzu mutum bai da gadon ka, bai da gadon ka, bai da gadon ka, amma yana da gadon magana a kanka. Wai azumin nan idan na yi, shin ladan shi za a bawa? A'a, ban yi azumi ba, zunubin shi za a bawa? Wa za su yi?
Kai almajiri, ka yi haƙuri, ka zo ka cika mana kunne, ko azumin ma da ake yi kai ba za ka iya yi ba. Ha ba. Ka zo ka cika mana kunne da surutu.
Haba. Ina kai ina tsayawa kina wa almajiri faɗa ba a bayarwa aka bamu.
To baba ya zo ya cika mana kunne da surutu, na ce me ya haƙuri, ai sai shi ko azumin ma da ake yi ba zai iya ba. Wannan watan Ramadan din na falala wanda zaka samu rahama ga Ubangiji shi ba zai iya ba.
Da Allah ke mutane shiru. Da daddare ba aka zo aka kawo mana sadaka a gidan nan. Ba ki kira shi a bashi ba. In ba a bayarwa mu a bamu. Gashi ita wannan uwar ta tashi ta tafi ta ban mu da aiki a gidan. Idan an zo sai ka samu ɗan abin da kake da shi ko yaya ka bashi. Annabi ta ka kwaci kanka a ranar gobe kiyama a aljanna ko da gutsiran dabino ne. A'a.
Wanda ba shi da shi ba shi da shi ba yadda zai yi shine zai yi sadakar ruwa. Tashi ki ɗebo kayan jajjagen nan, ita ma uwar taki ta je ta zauna. Wani irin neman magani ne wannan? Ta ban mu da girki. Kin kunna gawayin kuwa?
Eh, na kunna.
Wai har na shiga kicin ɗin na fito na dawo ban tabbatar jajjagen an ɗora ko ba ɗora ba. A ɗora shayin nan, ga azumin nan, ga magariba ta duso, ga matan nan bata dawo ba har yanzu. Wannan wani irin neman magani ne tsakani da Allah.
Da azumi, da azumi, da azumi, da azumi.
Dole bar garin nan. Allah. Ya ba. Wannan ba kaddara ba ma ta ritsa da ni azumi a garin nan. Na zan yi azumi a arewa ba. Ya biya riƙe mun huta. Cikin dare ya tashe ni, da asuba ma ya tashe ni. Wannan zan iya azumi gaskiya a garin nan ba. Yau ta shiga. Alo, a shanawa.
Alo abokina.
Da haka ne, me labari?
Lafiya lau wallahi.
Kana ji na? Wallahi gaskiya wallahi Allah lamba da ɗin ya matsa dan ya riƙe min wuta wallahi. Tashi bai ke cikin dare ya biyo same ni bana bacci sai na yi saboda da asuba ya matsa min sai na yi sallah. Ina tsakanin da Allah ba zan iya wannan. Ina kai kana ji na? Da Allah zugun biyar zaka turo mu in hau mota yanzu ni Lagos din ma zan bazo.
Kai ni yanzu still ni ma fa ina gida ka ganni na dawo arewa wallahi.
To kai da kake ce mun ƴan damba da ƴan solo sun shigo, za mu zo mu ci azumin mu a Lagos kuma.
To in gaya maka ƴan dambe da ƴan solo, gidan ƴan dambe da gidan ƴan solo. Ina gaya maka kawai yadda ka san masifa dai ka ji wuta ta tashi. Ko ina dai ka ji wuta ta tashi har can. Fatakwal din ma na kira wannan ma ya gaya ma haka yake. Ni ma yanzu ina nan na ma dawo gida in gaya maka.
Tab.
Eh?
Gaskiya ni gaskiya babanmu ka gane ko ni baya matsa mun, amma in dai za a kira sallah in dai gani wallahi sai ya saka ni a gaban mutum masallaci, ni kuma gaskiya har ga Allah.
Ni dai na san na sha azumi guda huɗu, amma dai yanzu ba zan ƙara ba. Na tuba, na zo gida ni ma zan yi azumi na.
Kaga shikenan sai ka ƙara so.
To ba damuwa, ga ni nan hanya, ni ma yanzu zan zo gurin unguwar taku.
Kai nan ga da muke da kikiya da shi a gaskiya kai.
Da azumi, da azumi, da azumi.
Yawwa.
Allah za a fita?
Aiwa. Za ni kasuwa. Sai mana fata Allah ya mu lafiya wa mu sa'a. Idan Allah ya sa lokacin shan ruwa yayi, sai ki sami yara ki tura su hawa mana kankara. Ku za mu samu ruwan sanyi. Kuma Allah ya sa mu samu kankaran ba sai mu sha haka nan ya faɗa abin da ya samu. Da dama ba dole ba ne shan kankara.
Malam, da ina da magana da kai na kuma kan wannan yaron Lawali.
To.
Da azumi mu kyautata zuciya, da azumi mu taimaki yan uwa.
Shi wannan yanzu muka waya da shi, yanzu ina nan zan faɗo, amma sai na zo in tarar baya nan. To. A'a. Azumi ana kiran sallah. Ya kamata mai sallah. A ga ma buta. La ka gani. Wannan sai na tafi masallaci.
Lawali baya azumi. So biyu Ummi tana ganin sa yana cin abinci. Ɗayan ya ce wai bai ga wata ba. To kuma an ga wata har yanzu bai ɗau azumi.
Kina nufin duk tashin shi da nake da asuba an kai mai abincin sahur baya azumi? Baya azumi?
Wallahi Malam Lawali baya azumi.
Ummi ta tabbata shi ta gani baya azumin.
Har sau biyu, na ƙarshen ma har sai da yi da ke ta malam.
Allah ya sauƙi.
Amma fa ni malam ina gani wannan abin kaman ba sa hannu bane ko shafa aljanu.
Tsarkake zuciyar mai kuɗi talaka
Babu ko ɗaya, iskanci ne kawai irin na yaran nan. Iskanci ne kawai na yaran zamani. Ba maganin jifa ko sa iskanci ne kawai. Bari in dawo tukun. Sai na dawo da kansa.
To, a da lafiya malam.
Allah ya sa.
Kai, zan fa da alamar tambaya.
Sha'ibu.
Na'am, baba.
Dama ka dawo kana gari?
Wallahi baba na dawo.
Lulaki za a yi sallah?
Eh baba. Ina muke.
Kai mako yayi kyau. Allah shi ma albarka kaji.
Amin amin amin. Ai tunda ma haka ne kawai bari mai sallah ta a nan gurin. Bari in ɗauko sallah. Shegiyar gora wai shanawa.
To kai baka ma da tabbacin ma da kake sallama ko takar. Wala shanawa da sallah watan azumi ya kama.
Ba su ɗan duniya, ɗan duniya, ɗan duniya. Ɗan duniya, ɗan duniya. Wai kai baka saduda ba?
Kaga me dai labari?
Kai abin da yake faruwa. Kawai na yi sallah malam, ga buta nan ka je ka ɗauka ka alwala kai kai sallah.
Kai ni ma na azumi ba na sallah.
To wai waye ce maka dan mutum baya azumi ba zai yi sallah ba?
Kaga malam, kai ma na san bayan shi kake ba, yanzu gari zan buga. Ina ga buga kaga amma ka mu buga da Allah.
Haba haba da Allah. Ya me hakan ne ka bari.
Wai ke kake ma haka ne ba na so da Allah.
Watan azumi ne kai baka jin kunya? Baka jin kunya da Kai ba wannan magana fa.
Allah su kamun zaka buga ka buga gari da Allah.
Launi! Bayan nan, bayan nan, bayan nan, miƙo min. Miƙo min nan. Wato duka shirin da nake maka baka ɗauka ba ko? Shikenan ka kyauta. Yanzu na yake hukuncin ƙarshe. So nake ka shiga tarkata ina ka ina ka bar min gidana. Ka tafi can garin wanda ba su azumi. Ko kunya ba kai kalli abokinka. Wurin ban sha'awa.